على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، والدلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله وإياكم من النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa tare da lafiya, ya kawo mu wannan yammaci, yammaci na ranar Talata, rana da ya yi daidai da 9 ga watan 7, wanda ya daidai da miladiya na Annabi Isa alaihi salam in ya tabbata 2024, shi ya daidai da 2 ga watan Muharram, wanda ya daidai da hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1400, eh? Uku ne ko? 3 ga watan Muharram, ya daidai da hijiran Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama 1446. Alhamdulillahi, insha Allahu da mu ɗora karatu cikin wannan littafi mai albarka na Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatul Ashrar, wanda babban malami yayi, Ashak Wahid Abdulsalam Bali, littafi da take gyara mana aƙida. Insha Allahu Allah ya taimake mu. Abinda zan faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wanda dan yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Wanda suke da irin shafi na damu tashi kan shafi na 191, sabi'an sihirul mardi, sihiri wato wanda akan yi shi kawai mutum ya samu rashin lafiya. Mun karanta a baya yadda sihirul junun yake. To wannan sihirul mardi, sihirin da akan yi mutum ya samu rashin lafiya. Kuma a wacan baya mun yi ma yadda akan yi ma mutum sihiri kawai abubuwan mutum ya dinga lalacewa. Duk mun yi wannan, wanda akan tura wa mutum jinnu, kuma da gaske ne yana faruwa, amma duka wa mahum bidarrina bihi illa bi iznillah. Saboda haka amma dai na faruwa din, ba su cutarwa duka dai sai da yardan Allah da izininsa. To wannan sihiri ne na rashin lafiya. A araduhu, alamominsa na farko akwai alamun shadidun fi udwin min a'dha'in, a samu raɗaɗi mai tsanani daga wani gaba daga cikin gaɓaɓuwan mutum. Mutum ya ringa yawan ko ƙarshen kunkuminsa ya zamo na tsananin ciwo, ko ƙafansa, ko hannunsa, ko wani dai gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa, wanda an je an duba, an duba, an duba, likitoci sun ce ba komai. To wannan na daga ɗaya daga cikin alamar sihirul mardi. Ko kuma haka kawai ƙafan mutum ya dinga zafi, baya kumbura amma zafi yake ji, zafi har ka gana neman ya samu wani ruwa ya ɗan sassaka a ƙafan, ko ruwan sanyi ko wani abu, yana jin zafi sosai. An je an auna, an ja jinin gurin, an kankare fatan gurin, ba wani abu. Duk wannan alama ne na sihiri. Na biyu akwai naubatu sa'i, yawan faɗuwa. Mutum ya dinga faɗuwa, shi ma alama ne na sihirul mard. In mutum ya faɗi ya yi ta zufa ko ya sha wahala ko yawu ya ɗauke da makamantan irin wannan. Akwai tashannujatil asabiyya, ciwon jijiyoyi. To ya ringa jin jijiyoyinsa suna ciwo, to shi ma wannan yana ɗaya daga cikin alaman sihirul mardi.
Na uku, akwai sharadul ulwi, shanyewan wani gaba, min a'dha'il jasadi, daga cikin gaɓaɓuwan jiki. Wuri ƙafa ya ringa shanyewa, yana tsotsewa, yana tsotsewa bayan ciwon da yake yi. Na biyar, akwai shararul kulli lil jasadi, shanyewan dukkan jiki. Ya zamo kawai mutum yana nan amma a gana ta tsotsewa, an auna, an duba, an rasa me, ƙafafunsa suna tsiriri, hannayensa haka da dai makamanta haka, cikinsa yana yawan yin ɗakal, ko ya ci abinci ko bai ci ba, haka kamar dai manne da bayansa, makamancin irin wannan. Na biyar, ta'attulu ahadil ahwasi anil amali, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar na jijiyan ɗan adam ya zamo ya daina aiki. Kaman ji, kawai mutum ya daina ji. Kaman gani, mutum ya daina gani. Kaman mutum dama yana jin ƙanshi, na jin wari, sai ya zo ya daina ji. Kaman ɗanɗano, mutum ya daina jin ɗanɗano a bakinsa, ko bai ɗanɗana baya gane bambancin wani abu. Wannan su ne ahadul ahwas anil amali, ɗaya daga cikin irin wa'annan abubuwa ya daina aiki. Malam ya ce wa uhibbu an unabbiha ala wa unabbihu wa uhibbu, ina son an unabbiha, in faɗakar, ala anna ba'd hadhihi al-a'radi, lalle wato shashin wa'annan alamomin, ta tashabahu ma'a aradi amrad al-udwi, yana kamanceceniya tare da ainihin irin ciwo na gaba wanda aka saba, wanda mai yiwuwa mutum ya samu ciwon gaba ko ya samu ciwon jijiya wanda wani abu ne ya yi musabbabin faruwarsa, wanda in likitoci suka je suka auna suna iya gane me ya samu mutum su ba shi magani. To wannan ciwo yana kamanceceniya da wancan. To yaya za a yi a bambance? Sai ya ce wa yutimmu tafriqu bainahuma, ana wato ainihin cikakkiyan bambancewa a tsakaninsu, bi qira'atir ruqyati ala al-marid, da karatun ruqiya ne wa marar lafiya. Idan ya zo ana masa karatu, fa in sha'ura al-maridu, idan shi wannan marar lafiyan ya ji, fi asana'i sama'ihi lirruqyati, a tsakiyar jin wato karatun ruqiyan nan, sai ya ji biduhatin, wani nauyi a kansa, shine biduhatin, aw tahzirin, ko kuma wani karkarwa, aw suda'in, ko ciwon kai, aw ihtizazin, ko rawa haka kawai, wani kafansa ya kama rawa ko hannunsa ya kama rawa, fi atrafihi, a gefensa, aw ayyi taghayyurin fi jasadihi, ko wani canji a cikin jikinsa, to fal mardu kama zakarna, wannan rashin lafiya kamar yadda aka ambata, sihirul mardi. Wa illa, idan ba haka ba kuma an yi karatun, an yi karatun, ba abin da ya ji, wa huwa mardun udwi, wannan ciwo ne na gaba, yu'alaju indal atibba'i, wannan da je yayi jinya a wurin likitoci, in suka je suka gwaggwada da su gane. To shi yasa ma a wani gurin ake ganin cewa idan mutum ya fara ji, to sai ya fara gwada likitocin da gwaje-gwaje. Idan mutum ya fara gwada likitoci da gwaje-gwaje, idan duk suka gama gwaje-gwajen kuma suna ba shi magani cikin abubuwan da suke gwada, amma babu wani canji ko ƙanƙani, to a nan ne in ya yi turmi na farko na gwaji da shan magani, ya sake turmi na biyu na gwaji da shan magani, to ya je gurin inda za a yi ruƙiyar. To in an je, in dai sihirul mardi ne, to insha Allah ana karatu ruƙiyan nan sai an gane cewa wannan sihirul mardi ne. To kun gani fa, ɗan adam ya je ya yi wani abu ma ɗan adam wai domin ya cutar da shi. Kuma wani abin da zai baka mamaki shine wa'annan masu sihirin nan ba kawai waɗansu mutane ne wanda yanzu ana ce maka masu sihiri, masu sihiri, wanda wai sai ka yi wani dogon tafiya ka je ka gansu, sai ka yi kaza. Duk mutumin da zai yi aiki da hatimai Ya kira sunayen aljanu yana mazzaja su, shine gauraya su da sunayen Allah da sunan laƙani. To wayannan su ne masihirta. Kuma a cikin irin waɗannan ayyukan a ciki suke yin ayyukan mugunta, a ciki suke yin ayyukan neman alkhairi. Wanda wani lokaci ma za ka ga malamin addini fa, saboda ya goge a irin wannan hanyar, sai ka ji ya ce ai har ma kauce hanya sai ai don ai kaza. In an ce kauce hanya ba, wato har annanci da kafirci ma da a yi a fita a musulunci, shine kauce hanyar. Ai da bakinsa zai faɗi wannan magana. To shi bai sani ba, faɗan wannan maganan mata kawar da shi akan hanya. Kafin ma ya je maganan kauce hanya, wannan kalmar ma ta kau da shi akan hanya. Allah ka gyara mana imaninmu. Duk ɗan abin duniya, mata'un qalilun, ɗan abin duniya kawai yake saka su su yi wannan abin. Ɗan abin duniya. Allah ta'ala ya kare mu. Kaifa yatimmu sihirul mardi? To sai mala ya ce, to ta yaya yake cika shi wannan sihiri na rashin lafiya? Ta yaya ake yin sa? Yaya ake yi ya cika sai mutum ya samu ciwon? Amma dai ai kun san cewa masihirci yanzu zai zauna ya yi haɗe-haɗensa da kayan sihirinsa da su jini, kayan haramun ɗinsa, da su wani ruwan wanke gawa, da su kaza da meye, yana cillawa aljanun da su ɗauka su je su saka shi a inda yake so. Wannan fa shine aiki wanda mutumin da yake Sokoto da ya samu mutumin da yake Maiduguri. Kun ga kamar dungu da dungu kenan ko? Mutumin da yake Lagos da iya samun mutumin da yake Katsina, mutumin da yake America da ya samu mutumin da yake Bauchi, ba ma a Najeriya, a Bauchi ma. Wannan haka ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce me yinsa kafirci ne. Da suka ce Annabi Suleimanu ya mallaki duniya da wannan ne, Allah ce a wa ma kafara Suleiman walakin na shayaɗi da kafaru. Kuma har yau shaidanun nan su suke kafirci tare da shaidanun mutane. Ina jin kun ga wani ƙaura a social media ko? Wani ka gan shi ko? Yawwa, kaga ƙaura, kaga abin da ƙaura yake cewa. Eh, an bashi kujeran Makka, an bashi mashin 2,100,000, an kai shi Makka. Eh, an ce yayi sallah a Ka'aba, ya ce an je da shi ɗakin da suke ɗan kewaye kewayen nan, ya ce shi mai dai kewaya. An ce a yi sahu, ya zauna abinsa a gefe sai da aka yi da sallah. An tafi can Mina ana jefa, aka ce to kai jifan mu ne, ce me ake jifa? Aka ce shedan. Ya ce to ba ku da hankali ne, shedan na jifan shedan ne? To na ga wani clip ɗin sai ce ba ranan tuba, shi ba zai tuba ba. Haka ya faɗa, ya ce ba ranan tuba, domin shi ba wani abin da yake buwayansa, shi na aiki da aljanu ne gata ga ga ga, kuma bai sallah, ya ce. To ka duba irin wannan yanzu, kaga wannan clip da ka gani yanzu, akwai waɗanda saboda tsananin son zuciya da tsaban son duniya da rashin tsoron Allah, akwai wanda za su bibiyi shafin wannan mutumi su nemo shi, ya nemo musu wannan mutumin, ko ya gwada musu inda mutumin yake. Allah, saboda son duniya. Kai, ai dan adam ya ci sunansa guda biyu, al'insan ba ai daga nasiya, dan adam mai mantuwa ne, da dan adam mai tunani ne. Wallahi daga nan kafin mu yi sallan isha, Allah abin da duk zai yi mutum zai ƙi yi saboda bai sani ba dai kai ko ba dai kai ba. Kuma da bakinka kake kiran mutum mutum, kawai sunansa ma kenan, mutuwa, mutum, mutuwa, mutum, mutuwa, haka ke kiransa fa, mucecce haka kake kiransa. Amma na gaya maka, saboda son zuciya, wallahi akwai wanda za su iya nemo mutumin. To wannan mutumi, saboda Allah, idan ka zo masa da wani abu, duk abin da kake so ba zai maka ba? Zai yi, wallahi zai yi. To akwai wanda kuma suna nan da ku da su kuke salloli biyar ma, wani ma shine jagoran limamin masallacin anguwarsu, amma aikinsa kenan irin wannan. Allah ta'ala ya kiyaye mu.
Yace minal ma'alumi, yana daga cikin abin da aka sani, annal mukha, lalle ƙwaƙwalwa, huwal musaytir ra'isi alal jasad, shine ainihin jagora, ainihin jagaba na dukkan wani abin da sassan jiki yake gudanarwa. Bi ma'ana abin da ake nufi, anna kulla khasatin min khawasil insani, dukkan wajen jiyajiyai daga gurin jin dan adam, laha markazun, tana da ainihin santa, fil mukhi, a cikin ƙwaƙwalwa, ta talaqqa minhu al isharatu, wanda takan riski wato wani alama da ita ishara. Dukkan jikin dan adam, ido yana da santa a cikin ƙwaƙwalwa, kunne, hanci, ji da kuma hannu. Duk wani abu dai wanda dai zamo ya taɓa ɗan adam, to wannan abin yana da wani wurin ishara, yana da santansa daga ƙwaƙwalwa ne. Walau qarabta al-isma, aka da ka kusanto da hannunka, minan nari, a jikin wuta, tursilul isba'u, wannan hannun da ta aika da isharatin sari'atin, wato nuni wanda yake ishara wanda yake mai hanzari, ila markazil ihsas bil mukhi, zuwa ga santan gurin ji a ƙwaƙwalwa. Fatatihi al-awamiru, take umurni dai zo, min hazal markazi, daga wannan santa na kwakwalwan nan, umurnin dai zo, bil ibadi fauran, a kauda hannun nan da hanzari. Saboda me yasa? Saboda hannun na isa yatsan har ya aika da saƙo, zafin da wannan yatsan ya ji har kwakwalwan ɗan adam. Saboda haka tuni ƙwaƙwalwa za ta ba da a kawar da wannan hannu zuwa ga gurin haɗari, an masdadil haɗari, inda haɗarin yake. Fatab'idul yadu anin nari, sai kaga hannun yayi nesa daga barin wuta. Kullu haza yatimmu fi juz'in min as-saniya, duka wannan yana cika ne daga ɗaya. Dole ne sai ƙwaƙwalwa ya ji hannun tukunna ya ba da wannan wato sako ɗin. Saboda haka akwai ciwo da yake iya samuwa, ɗan adam ya yanke a ƙafa, kwakwalwan bata ji ba, jikin bai ji ba, kai ma baka ji ka an taɓa ka ba, ko babu? Akwai, akwai. Saboda haka haza khalqullahi, wannan halittan Allah kenan. Fa'aruni, ku gwada mun, ma za khalaqal ladzina min dunihi, wanda suke koma bayan Allah su kuma me suka halitta? Haka babu. Wa in usiba al-insanu bi sihril mardi, idan an shafi mutum da sihiri na rashin lafiya, haka ne, tamarkazal jinniyu fil mukhi, wannan aljani da aka turo zai zauna a ƙwaƙwalwa ne, indal markazil mukallifi bihi min qibal sahiri, wato gurin da aka santan da aka kallafa shi ya zauna a gurin daga ta gurin masihircin. Shine ciwo ne zai yi, to ga inda zai je ya zauna, wannan gurin zai sabbabar da ciwo. Hauka ne zai yi, ga santan da zai je ya zauna, wannan gurin shi zai sabbabar da wato santan, wato zai sabbabar da haukan. Fa yastaqirru fil markazi sam'i, sai ya je ya tabbata ya zauna a santan gurin ji, awil basari ko gani, awil ihsasil yadi ko gurin da hannu yakan iya, akan iya ji ta hannu, awil rijli ko kafa. A wurin sai yayi ƙoƙarin ɓata gaba, wannan gaban da duk ya zauna sai ya ɓata. Akwai kuma inda yakan je in na hauka ne ya zauna a santan ganin, sai ya ringa juya ganin mutum, mutum yana kallon abin da shauran mutane ba sa gani, mutum yana jin abin da shauran mutane ba sa ji. Wa inda zalika, a yayin nan, yakunu al'udhu baina salasi halatin, gaban zai kasance a tsakanin hali guda uku. Na farko, imma an yamna aljinniyu amma bi qudratillahi, ko wannan aljanin ya hana amma da yaddan Allah ba, ya hana isharati tamaman min alwusuli ila alwutuli, wannan ishara Ta zamo ba ta saduwa zuwa ga gaban, ko an taɓa gaban ba zai ji ba. Fa yatada'alu al'udu anil amali, sai gaban ya zamo ya wofanta daga barin aiki. Fa yusabul maridu, sai ya samu ciwo, sai ya zamo ciwo ne a wurin. Shi kaɗansa hannu zai ringa lankwashewa, shi kaɗansa zai ringa rawa. In an taɓa ma, shi wanda hannun yake jikinsa ba zai ji an taɓa ba. Shi ya ce shan inna. Saboda haka idan ya zamo ido ne bil ama, sai ya zamo akwai makanta, aw bakamin ko bebanta, aw samami ko kurmancewa gaba ɗaya, aw shalalil udwi ko kuma shanyewan gaba. Wannan duk haka ne abubuwan yake bi, yana bi bi daki daki, yana gaya maka ne, saboda in irin wannan ya faru, ka tsaya ka dubi abin, ka kalli abin, za ka iya ganewa. Akwai wanda ainihin sukan samu jinninsu daga almusab ne, shafan jinnun ne, almasu ne, shafan jinnun ne. Akwai wanda kuma sukan samu shafan jinnun ne kuma amma na asihiru ne. To saboda haka wannan in za ka zo ka gane bambancinsu, shi ne kamar yadda shi wannan yake faɗa. Akwai wanda zai shanye amma hannun ana jin an taɓa shi, hannun kuma ana jin zafi, ana jin komai. Akwai wanda zai shanye, ko ka taɓa hannun sai dai ya ji kawai, ya ga dai kana taɓa hannunsa, amma bayi jin komai, bayi jin ma ka taɓa shi. Yadda ka san mutumin da ciwon siga ya kama shi sosai, zai iya yankewa a ƙafansa bai san ya yanke ba. To irin wannan. Amma duka wannan da ikon Allah ne. Na biyu, wa in ma an yamna'ul jinniyu bi qudratillahi, ko kuma wannan aljanin ya je ya hana amma da yardan Allah. Isharatin alaman ji a hayanan wani lokaci ya zamo babu wannan ishara. Waya turkuha ahyanan, wani lokaci kuma ya bari ya zamo akwai wannan ishara. Wani lokaci zai ji jin, wani lokaci kuma zai ji babu jin. Wa ya tada'alu udu, sai wannan gaba ya zamo ya wofanta marratin wani lokaci, wa ya'malu marratin wani lokaci kuma ya zamo yayi aiki. Na uku, wa in ma an yaj'ala al-jinniyu, in ma wannan aljanin ya sanya amma bi qudratillahi, da yardan Allah, ya sanya al-mukha, wannan kwakwalwan, yu'ti isharatin, yana bada isharorin amma mutatabi'atin mutataliyatin, bibiya kan bibiyan juna. Kaga abin sari'atin, mai sauri, bila asbabin, babu dalili. Kaga sai ya zamo mutum kamar yana yin wasu abubuwa na surgududu wanda babu hankali a ciki. Wa ya tasallabu al'udu, wannan gaba sai ya zamo ya tsandaure, ya zamo ya miƙe, ya yi tsandar kawai. Wala yastati'ul harkata, bai da ikon motsi, amma in ka taba zai ji. Wa in lam yakun mashalulan, kuma koda bai shanye ba sai ya zamo yayi hakan. Qala ta'ala anis saharati, madaukakin sarki yayi magana game da masihirta. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, ba su zamo za su iya cutarwa da shi sihirin sunan ba, za su iya cutar da wani ba, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wannan haka ne. Fa asbata subhanahu darara, Allah subhanahu wata'ala sai ya tabbatar da cewa akwai cutarwa alwaqi wanda yake abquwa alal mashuri, akan wanda aka masa sihirin kuma min qibalis sahrati, daga wato ta gurin masihirtan. Ai kaga Allah tabbatar da cewa eh akwai cutarwa, tunda Allah ce wa ma hum bidarrin bihi, To kaga ya tabbatar da cewa eh, akwai cutarwan kenan, amma ba su zamo za su iya cutarwan ba sai da izinin Allah. Walakinnahu allaqahu bi mashi'atihi, amma sai Allah ya allakar da ya sanya wato shi cutarwan nan wato sai da yardansa. Don haka duk abin da aka gaya maka a saman nan, fala ta'jab min zalika, kar ma ka yi mamakin haka yana faruwa, yana faruwa. Wani lokaci in kai mafarkin aljani, aljanin ne kai mafarki. Kai in Allah ya baka sa'a ka buge shi ko ka karanta masa ayatul kursiyu ko ka masa kaza, da gaske shi ka gani, shi kuma kai faɗa da shi. Haka ne. Shi yasa ake son mutum ya kwanta da askar sosai. Mun sha faɗa a nan gurin, in dai mutum zai kwanta da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala yadda manzon Allah ya faɗa, in Allah ya yarda babu wani abin da zai zo ya same ka a shimfiɗanka ya cutar da kai, insha Allah. Wa qad kana kasirun min al-atibba'i, ya ce haƙiƙa mafi yawancin likitoci la ya'tarifuna bizalika, ba sa sanin wannan irin wannan hanya, balle ma har su faɗa cewa eh, akwai irin wannan hanyar. Kuma wala yusaddiquna bihi, ba su gaskata shi. Haka ake nan ana tafiya, ana tafiya. Ji mutum ya ce maka, ah, da Allah da sihiri ne, da Allah, da Allah kaza kaza, to rashin sani ne. Amma falan ma ra'au bi ummi a'yunihim halatin wa halatin, yayin da suka gani da ainihin uwar idonsu zahiri, suka ga kankan zahiri, gani na hakika, hali bayan hali suka ga hakan na faruwa, inda zalika a wurin, inda zalika a yayin nan ne, lam yajid buddan, sai ya zamo ba su samu wani makawa ba, minat tasdiqi, dole su gaskata, wa taslimi, dole kuma su miƙa wuya kawai, li amrillahi al-aliyyul qadir, game da al'amarin Allah mai girma maɗaukaki, mai wanda yake mai kaddara komai. Yayin da suka tabbatar da irin wannan abin yana faruwa. Haka ne. Shi yasa ake son mutum inda ya gina gidansa aure, tun farko mutum ya fara gina neman aure akan shari'a na addinin musulunci. Amma kana gina aure kaje kana nema saɓanin yadda addini ya ce kai nema, da akwai su ƙarya, akwai su kaza, akwai su waye, akwai su me, to sai ka zo lokacin da kuma zuri'a ya fara yawa, sai ku ta shan wahala. Me wahala? Shine yau in da Allah zai kaddara a ce ya maka wadata, kana son ka ƙaro wata mata kuma, to yayin da ka ƙaro matan, ko da suna cikin gidan, sai ka ga in ba a yi sa'a ba suna sihiri wa junansu, kuma sihirin sai ya zama akan 'ya'yansu. Ko ɗan wance ba so ne ya yi karatu kaza, wance ba so, kuma wallahi suna yin, sai ka ga yaro ya fara mummunan rashin ji a cikin gida. Ka buge shi, ka masa kaza, ka yi kaza, duk an haɗa shi da wani aljanin da ke damunsa. Duka irin wannan ne. Allah ta'ala ya kiyaye. Mala ya ce wa qad ja'ani marratan dabibun, wani likita ya zo mun, wani mayawa, wa qala, ya ce jitu li amrin adhashani, ya ce na zo da wani lamarin da ya dame ni ne, ya shiga mun duhu sosai. Qultu, sai ya ce masa khairan, ma za hadasa, me ya faru? Qala, ya ce ja'ani rajulun bi ibnihi mashlulul ladzi la yastati'u an yataharraka, wani mutum ya zo mun da ɗansa wanda yake ya shanye ɗan, allazi wanda la yastati'u an yataharraka, bayi da ikon ya iya yin wani motsi saboda shanyewa, kuma motsin fa dukkan jikinsa ne, baya iya motsin komai. Idan wani abu ya samu mutum, mutum baya iya motsi dukkan jiki, mai daka kaddara da aka ce abin ya shafi mai spinal cord, shine in yayi wani ciwo ya shafi wurin, yakan iya sa duk wani gaban ka na jikinka ba za ka iya motsi da shi ba. Falamma kashaftu alaihi, lokacin da na yi bincike a kansa, in ji likitan, wato ya yi tesis da shauransu, alimtu, sai na san annahu musabun bi mardin fi Fiqrati zaharihi, cewa lalle wani ciwo ya same shi a ainihin kashin bayansa. Wa hadha fi takhsis al-atibba'i, wannan shine wato binciken likita wanda likitoci da suka yi cewa me la yushfa, ba zai warke ba, la bi amaliyatin wala bi ghairiha, ba zai iya warkewa ba ko a yi masa surgery, a masa aiki, ko ma waninsa a ce a ɗora shi akan wani drugs, wani magani wanda zai sha ya samu ya warke. Suka ce kowane daga cikin guda ɗayan nan ba zai yi ba. Ƙala ya ce wa ba da bid'ati asabi'in, bayan waɗansu satuttuka, ja'anin rajul, sai mutumin ya zo mu, shi wanda ya zo da ɗansan kenan, sai ya sake komawa wurin likitan bayan waɗansu satuttuka. Fasa altuhu an waladihi, sai na tambaye shi game da ɗansa, ya yaron nan almashalulu sharlan ruba'iyya, wanda ya shanye shanyewa na dukkan jiki, shine ruba'iyya, wanda ba ya iya komai. Faƙala, sai mutumin ya ce alhamdulillah, kai ai godiya ya tabbatar ma Allah, al'ana ya jalisu, yanzu fa yana zama, wa yamshi ala al, yana iya bin garu, yana dafe dafen garu, yana tafiya. Fa qultu lahu, likitan sai ya ce masa kai, inda man dawaitahu, a wurin wa ka masa magani? Kala ya ce inda Wahid, a wurin Wahid Abdulsalam Bali. Kala dabibu, sai likitan ya ce fajitu, shi yasa yanzu na zo, li'a'rifa, domin isan kaifa alajta hazal marida, ta yaya ka jinyaci wannan marar lafiya. Qultu lahu, ya ce sai na ce masa qara'tu alaihi ayatin min kitabillahi, na karanta masa aya daga cikin littafin Allah. Summa qara'tu lahu ruqyata, sannan na karanta al-mashdur, ya je ya shafa dukkan gababuwan da suka shanye, duk jikinsa a shafa masa. Kaga ya masa karatu a man habbatu sauda. Sai dai yanzu ka duba ka gani, shi habbatu sauda ɗin nan magani ne, ba ƙaramin magani ba. Yanzu aka samu ɗan kuɗin ka, ka sayi habbatu sauda, ka samu zuma mai kyau, ba muna zuma ba da ake haɗawa da sigan nan, zuma mai kyau, ka yi downloading ɗin habbatu sauda na gari, ka yi downloading ɗinsa a cikin wannan, a wani kofin ka mai kyau a cikin kai, sai ka karanta masa ayatu shifa. A ce kowane safiya kana ba ma ɗanka da mutanen gidanka suna sha. Ba ƙaramin magani ba ne, ba ƙaramin magani ba ne. To kaga wannan habbatu sauda na mai ne, shi ma sai ka je ka duba mai kyau. Da akwai wanda suke haɗawa da waɗansu mayuyuka mayuyuka domin ya yawa, su ɗan ɗauko man kwakwa, su ɗauko man menene alayyadi, su ɗauko su har haɗa, sai su zuba man shi a habbatu sauda ɗin saboda ya yawa. Amma ka samu original, musamman irin na Sudan ɗin nan, original mai kyau, har da bakin mai ko. Kaga wannan ai zalunci ya kai zalunci, gara ma masu haɗawa da wancan duka dai babu gara, amma me yasa bakin mai a zo a sha bakin mai? Ai kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, ba kyau. Allah ta'ala ya kiyaye. Ina fata an gane. Yace walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya na Allah ne ubangijin talikai. Wala haula ba ƙarfi, wala quwwata, wala haula ba dabara, wala quwwata ba ƙarfi, illa billahi, sai a gurin Allah. To wannan abin da ya faru kenan, wato gurin mutumin yaron da ya samu matsala kusan a spinal cord ɗinsa. Amma wannan abin da ya faru shine shi Wahid Abdulsalam Bali ya gane cewa ciwon sihiri ne, saboda haka sai ya zamo ya masa magani da wannan. Ina fata an gane. Ilaji sihirin mardi, yadda akan jinyaci sihirin rashin lafiya. Taqra'u alaihi ruqyata, da aka karanta masa ruqiya salasa marratin, sau uku. Fa iza suri'a, idan ya faɗi, tu'alijuhu, sai ka jinyace shi kama zakartu anifan, kamar yadda aka ambata a baya can. Ina fata an gane. Kun sa akwai su tambayoyi, akwai su kaza, Akwai meye, tunda ya faɗi, mai yiwuwa abin da ke jikinsa zai bayyana, da dai shauransu, da kuma ayoyin Ƙur'ani da aka ce a karanta ko aji. Na biyu, iza lam yusra, idan bai faɗi ba, walakin sha'ura bitagayyurati khafifatin, sai dai ya ji ɗan wani canji, wato mai sauƙi, sassauƙan canji, to ɗihi ta'alimatul atiya, za ka ba shi wannan wato at-ta'limat, abinda za ka sanar da shi wannan masu zuwa. Na farko, tusajjilu lahu ala shariti, sai ka naɗe masa a kaset. Na farko Fatiha, na biyu Ayatul Kursi, na uku Suratul Dukhan, na huɗu Suratul Jinni, sai kuma kisarar suwari al-mu'awwizati. Kisarar suwari aka ce zai iya ɗaukowa daga Alamtara, ila bi Quraish, ara'aita allazi na tsina, qul ya ayyuhal kafirun, iza jaa, tabbat yada. Mu'awwizati kuma qul huwallahu ne da Falaki da Nasi. Wa yastami'u li hadha ash-sharit, zai je ya ji wannan kaset salasa marratin yawmiyan, kwana 3, ini 3 zai ji a jere, zai je ringa ji. Kaga da waɗansu surori na baya da irin waɗannan duka ana iya karanta su a cikin ruwa a yi amfani da shi, kuma yana yin tasiri sosai. Kun san za'afaran, furen za'afarani ai. To furen za'afarani idan ka sa shi a cikin ruwa, kai karatu a ruwan, kai karatu a ruwan, kai karatu a ruwan, to sai ka tace. In ya ɗan jima, ka bar shi kaman ka yi takarda, ka sa shi ne a cikin ruwan, kai ta karatunka, kai ta karatunka, kai ta karatunka, duk ka gama karatun sai ka rufe ka ajiye. Ka bar shi kaman bayan awa 1 sai ka zo ka tace. In ka tace ka sa shi a jarka, za a iya sha, shafe jiki, a sha, shafe jiki. Shi ma yana maganin masihirta matuƙa, matuƙa, yana maganin masihirta, yana yi. Kuma yanzu sihirin fa yayi yawa, wallahi yayi yawa. Shedanu kuma yanzu suna yawo a tsakanin mutane sosai da gaske. Saboda me yasa? Saboda mutane sun sake Allah sosai. Dama haka ne, in dai an sake Allah, to sai shedanu sun zamo suna yawo a tsakanin mutane. Wa yastami'u li hadha ash-sharit, zai ji wannan kaset salasa marratin yawmiyan, kwana 3. Taqra'u lahu, da ka karanta masa hazin ruqiya, wannan ruqiya ala zaiti habbatis sauda, akan man habbatus sauda, wa ta'murahu, ka umurce shi, an yudlika biha jabhatahu, ya je ya shafa magoshinsa, wa makanil alami min jasadihi, da duk gurin da yake masa raɗaɗi a jikinsa, dai ringa shafawa sabahan da safe, wa masa'an da yammaci. Na fata an gane. Don Allah da zai samu sauƙi. Wa hazihi ruqyata hiya, wannan ruqiya ita ce, akwai Fatiha, akwai mu'awwizat, qul huwa, Falaki, Nasi. Sai kuma na uku, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa ko muna sassaukarwa daga Alqur'ani abin da ya zamo warkarwa kuma ya zamo rahama ga mumune. Warkarwa, mutum ya warke, zuciyarsa ta fita daga tsatsan kafirci da munafinci, zuciyarsa ta samu hasken imani. Sannan kuma akwai warkarwa daga fita damuwa, Idan mutum na da damuwa ya karanta littafin Allah, Allah zai warware masa, ya bashi sauƙin rayuwa. Duka wannan warkarwa ne. Sannan kuma da warkarwa, ainihin warkarwa daga ciwo da ya damu mutum. Na huɗu, bismillahi urqika wallahu yashfika min kulli da'in yuzika wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika. Da sunan Allah nake maka tofi, Allah shi zai warkar da kai daga dukkan ciwon da zai cutar da kai, daga dukkan wani rai ko wani idanu na mahasadi, Allah shi zai warkar da kai. Na biyar, Allahu Allahu Allahumma rabban nasi izhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Allah shine ubangijin mutane, ka tafiyar da wahala daga bawanka, ka warkar, kai ne mai warkarwa, babu warkarwa sai warkarwanka ya Allah. Warkarwa kenan wanda ba a samun sauran wani ciwo a tattare da kai. Wa yastamirru, zai ci gaba ala hazihi ta'limati, a kayin wannan abin da aka sanar da shin, limuddatin ukhra, har zuwa wani dogon ɗan lokaci daban. Kama tara, kaman yadda kake gani, kama tara anta, kaman yadda kai kake gani. Wato sai a ɗiba, kaga bai ce kwana kaza ba, kai ne da ka duba ka ga lokaci kaza kamata a sa sati 2, a sa kwana 20 da dai makamantansu. Wa hasbat tahassuni halatin, ana tsammanin samun kyawun hali, wato canjin hali insha Allah, samu kyakkyawan yanayi in Allah yarda. 60 yawman ne ko? To ni kan nawa ya ce limuddati ukhra, to 60 yawman din yayi. Yawwa, naka kai ma haka ne ko? Yawwa, to 60 yawman ko? 60 yawman yayi. Ana iya sawa kwana 60 din, kaga wata 2 ne, ina fata an gane. To wa hasbat tahassunil halati, ana tsammanin a samu wato canji mai kyau a wannan halin da ake ciki.
Ina ganin tsallake ne dan typo error ne.
Eh, type error ne.
Karatun naka sai aka ci gaba da shi a cikin yadda namu.
Oho.
Eh, kare cewa muddatu 60 yawman.
Eh.
Wa idan tahal illa tarqihi marratan thumma
Ah, gani na. Wa yastamiru hadhihi ta'limati, wannan abin da aka sanar da shi za ta ci gaba limuddati 60 yawman, haka ne, wato tsawon kwana 60. Fa idan tahal mardu, idan rashin lafiyan ya tuke, wato an dan samu sauƙi, wa illa in ba haka ba, tarqihi marratan ukhra, sai ka sake masa ruqiya wani mayawa daban, summa tu'tihi nafsu ta'limat li muddatin ukhra. Wannan shine abin da suka kawo kusan ƙarshe. Sai ka sake bashi ainihin wannan ta'limat din na wa'ansu kuma lokuta daban, kama tara, kaman yadda kake gani anta. Wa hasbat tahassulil halati, da ana tsammanin a samu wato kyakkyawan yanayi insha Allah a wannan lokacin. Wannan nakun shi yafi kyau da wannan, domin shi ya yanke ne sai ya ɗauko kawai shine tuɗihi nafsu ta'limat li muddatin ukhra.
To ma bai ce nafsu ta'alimat ba, sai ya ce wa yastamirru hadhihi ta'alimat li muddatin ukhra kawai. To wannan yafi. Allah ya mana gudumawa. Ina ganin za mu kwana a wurin ko? Mu tashi kan nama ziju fi ilaji sihiril mardi, wato misali a aikace yanda ake sihiri, yanda ake jinyatan sihiri na rashin lafiya. Ya ba da labarin wata yarinya fatatun la ta takallamu munzu shaharin, wata yarinya da ba ta magana har tsawon wata guda, wanda insha Allah za mu zo mu karanta mu ji yaya wannan yarinya aka yi da ita, me ya faru kuma ya zamo har bata samu yin magana ba, wani irin sihiri ne wannan. Allah ta'ala ya mana gudumawa, Allah ya taimake mu. Wai mai tambaya mu amsa ɗaya biyu. Na? Kaga musu. To Allah ya mana gudumawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.